الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yau muna halka ta takwas, muna kuma ranar Laraba 5 ga watan Al-Muharram shekara 1444 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daidai da 3 ga watan August 2022. Zai zama wannan shi ne zamanmu na farko a wannan sabuwar shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya dukkan alkhairan shi a cikin wannan shekara kuma ya haɗa mu dukkan alkhairan. Muna roƙon Allah ya kiyaye mu dukkan abin ki a wannan shekara. Shekarar da ta wuce muna fatan Allah ya mana gafarar dukkan abin da muka aikata na kusakurai, ya kuma amsa mana duk abin da muka aikata, ya datar da mu muka aikata na alkhairi. Wannan shekara Allah ya sa ta fiye mana ta bara da sauran duk shekarun da suka wuce a baya. Kuma Allah ya sa ta zama shekarar aminci a gare mu, musamman al'ummomin da suke cikin tashin hankali da rashin tsaro. Allah ya amintar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna dai cikin alkitabul awwal a cikin wannan littafi, al-ismul awwal, al-babul awwal, al-faslul awwal, ismi na farko kuma a babi na farko kuma a fasali na farko. Mun tsaya inda shi malamin Alƙadi Iyad, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo maganganun malamai akan ma'anar fassarar Allahu nuru samawati wal ard mathal nurihi kamishkatin zuwa ƙarshe. Yace wannan annuru Thani ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo dalilan shi, ya kuma ci gaba da fassarar ayar in an ce annuru Thani yuradu bihi rasul sallallahu alaihi wasallama, to sauran abubuwan da aka faɗa musu nuri ka mishkatin fiha misbah al-misbahu zujaja zujaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. To duk sauran da al-mishkatu da az-zujaja da al-misbahu duk me ake nufi inda an ce wannan annuru Thani ana nufin manzon Allah? Duk mun yi wannan magana. To tunda magana ne na saɓani, wasu sun ce wannan annuru din na biyu a matal nurihi ad-damir ya'udu ila Allah Tabaraka wa ta'ala ila ismi jalala, cewa wasu malamai sun ce matal nurihi ai matal nurin lahi, wasu kuma suka ce matal nurihi shine matal nuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce matal nurihi ai matal nuri alquran, da duk maganganun da suka yi. To dan haka sai yake so ya kawo mana cewa idan malamai wasu sun fassara da wannan annuru Thani ana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai ba mamaki, kuma bai zama tawili ba'idi ba, tunda daman alqur'ani ya ambaci manzan Allah da suna annuru a wani wuri, wanda wannan wurin ko babu saɓani akan manzan Allah ake nufi. To dan an samu cewa dama Allah yana kiran annabi Muhammad da annur, ashe a nan ya fassara masa nuri yana nufin manzan Allah, babu mamaki ba. To shine dama abin da yasa zai kawo mana wannan, yake cewa wa qad sammahu Allah ta'ala fil qur'ani fi ghairi hadha al-mawdi'i nuran Wa sirajan munira. Yace ai daman Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Alqur'ani a wani wuri wanda ba wannan ba. Me Allah ya ambace shi? Ya ambace shi nur, ma'ana haske. Ya ambace shi sirajan muniran, fitila mai haskawa. Faqala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin suratul Ma'ida, yana cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubinun. Ay nurun, wani haske, ja'akum, ya zo muku, min Allah, daga manzon Allah. Idan wasu sun ce ai wannan nur din ana nufin ai shiriyar da Allah ya ba manzon Allah, sai Allah ya ce a'a, wannan hasken ya zo ne tare da shi akwai kitabun mubinun, wani littafi mai bayyana komai. Ashe nan annur manzan Allah. Dan karkace alqur'ani yake nufi kitabun munirun, littafi kitabun mubinun, littafi mai bayyana komai. Ashe tunda an faɗi littafin, annur din ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a wani ayar, yana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Inna arsalnaka, haqiqa mun aiko ka ya Rasulullah, shahidan, kana mai shaidawa, kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai bushara, wa nadhiran, kana mai gargaɗi, wa da'iyan, kana mai kira, ila Allah, zuwa ga Allah, bi iznihi, kana kira zuwa ga Allah da izinin Allah, iya abin da ya sanya ka ne kake faɗa. Kuma sirajan muniran, mun aiko ka kana a matsayin fitila mai haskawa. Kaga ce waɗannan ayoyi guda biyu sun ambaci manzan Allah da annuru, ɗaya ta ambaci da almunir, duka ma'anar ɗaya ne. Ashe suna supporting waccan ayar da ta tabbatar mana da cewa matal nurihi ana nufin nurun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Min hada, yana daga yaban da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, alam nashrah laka sadrak, ila akhir sura. In ka kalli wannan surar gaba ɗayan tun daga farko har ƙarshe, ayoyi ne da suke nuna irin girmamawar da Allah ya wa manzan Allah. Yake cewa alam nashrah laka sadrak, shin yanzu ya Rasulullahi ba mu buɗe ƙirjinka muka yalwata ƙirjinka ba? Ma'ana lallai mun buɗa, lallai mun yalwata ƙirjinka ya Rasulullah. Ai sharaha wasa'a, ma'ana sharaha sadarak shine wasa'a sadaraka, Allah ya riga ya yalwata ƙirjinka. Wal muradu bi sadri huna alqalb. Me yake nufi da asadar a nan? Ana nufin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifin shi, yana cewa sharahu bi nuril Islam, Allah ya yalwata ƙirjin Annabi Muhammad, zuciyar manzan Allah, bi nuril Islami, da hasken musulunci. Wa qala Sahal ibn Abdullah bin Yusuf bin Yunus az-Zahid, yake cewa bi nurir risala, ai sharaha Allah sallallahu sayyidina Muhammadin bi nurir risala, Allah ya yalwata ƙirjin Annabi Muhammad da hasken manzanci. Wa qala al-Hasan, al-Imam al-Hasan ibn Abdullah, al-Imam al-Hasan bin Habib al-Mawardi, yake cewa mala'ahu hukuman wa ilman. Ma'ana sharaha sadara Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ay mala'ahu hukuman wa ilman, Allah ya cika zuciyar manzan Allah da hukunci da ilimi. Wakila, ko kuma wasu malaman suka ce ma'anahu alam yutahhir qalbaka, shin ya Rasulullahi yanzu ba mu tsarkake zuciyarka ba, hatta la yaqbala alwaswasa, har ya kai zuciyarka ba ta amsar waswasi? Duk lokacin da shedan ya kawo wani abu na waswasi a zuciyar kowa, wanda zuciyar manzon Allah, saboda tashi zuciyar an riga tuni an tsarkake ta, an yi tsaga zuciyar, an cire wani abu a ciki, tun Yana da 'yan shekaru kaɗan a gidan Halimatu Sadiya, aka ce wannan shine nasibi, shine hazzin shaidani a cikin an cire an fitar. Ba mu ji an yi wa zuciyar wani wasu ta ya Rasulullah. Dan haka idan kowa shaidan ya dan taɓa shiga zuciyar shi ya leƙa, banda taka ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A karkai mamaki dan an ce annabawa shaidani ya musu waswasi, ai ba mamaki ba ne tunda Qur'ani yana ba mu labarin Annabi Adam fa waswasa lahum ash-shaytanu. Shaytan ya shiga cikin zuciyar Annabi Adamu da Sayyidatina Hawwa, ya dan sanya musu waswasi da nassin Alqur'ani. Idan an samu a cewa shaytan ya taba leka zuciyar wani annabi, sai ka ɗauka shi duk annabawa shaytan na iya leka zuciyar su banda ta Annabi Muhammad. Shi already tahara Allahu qalbahu wa lam yaqbal alwaswas. Allah ya tsarkake zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan zuciyar bai taba ansar waswasi ba, kuma walan yaqbalahu abadan, har abada ba zai anshi waswasi ba. Wadana anka wizrak wa wadana anka wizrak. Aya ta gaba ta ce bayan mun tsarkake zuciyarka ba ta bari waswasi ya shiga, sannan mun yalwata ta, mun cika ta da hukunci da ilimi, mun sanya mata hasken manzanci da musulunci. To abin da ya rage shi ne wa wadana anka wizrak, duk wani abu mai nauyi wanda wannan nauyin allazi an qaba zahar zai nauyayi bayan ka, wadana anka, mun ɗauke maka wannan. Wa wadana anka wizrak, ya kamata mu kula, wizru aka ce, wizru abu mai nauyi, abu mai nauyi. Don haka kar mu ɗauka ana nufin zunubi, ko da yake malamai za su yi magana menene wa wadana anka wizrak, ko za su ce maganar zunubi ne da sauransu, suna so su hada da waccan ayar cikin Suratul Fath. Babu laifi, ba laifi su hada da ayar Suratul Fath, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kaga a nan qarara an ambaci adh-dhanbu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala a yaghfir laka, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka dan ya gafarta abin da ya gabata na laifukanka da abin da ya jinkirta. To lallai mahalli ne da ya kamata mu tsaya haɗi wancan ayar da wannan wawa za a ganin malamai, in yaso sai mu diba mu gani ina ne za a iya taujihin wannan ayar, a yi ta'awilin ta, tawilin da zai yi daidai da martaba da matsayi da tsarkakewar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila Alqadi Iyad rahmatullahi alaihi ce kila wasu malamai sun ce ma salafa min dhanbika ya'ni qabla an-nubuwwati, ma'ana wa wada'na anka wizraka, mun ɗauke maka duk wani nauyin da ya nauyayi bayanka, ai shine abin da ya gabata na daga zunubanka, yana nufin kafin annabta. An ji ɗaya? Kaga daga wannan zancen sai a ga kamar shi malamin da ya wannan fassarar yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa aikata laifi kafin annabta. To amma ya muke da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ni tun da nake a zamanin jahiliya ban taɓa sha'awar in je in yi wani abu da ake a zamanin jahiliya ba, ban taɓa ba illa sau biyu. Wata rana ya ce na cewa abokina da yake raka ni kiyo, da Allah ɗan tsare mun dabbobin nan, yau ana wani shagalin biki a cikin gari, in je in ga ya ake, menene ake a wurin. Yace amma da na tafi na gaji, in tsaya wata yar inuwa in huta, sai Allah ya sanya mun bacci, ban farka ba sai da aka kare. Yace na biyu ma ya ce daga nan ban ƙara ma himmatuwa da in taɓa zuwa in ga me ake ba. Kaga ya ga me ake yi, ba wai yayi ba, ba wai da shi aka shirya ba, a'a sun shirya suna abinsu a matsayin ɗan kallo. Sau biyu ya taɓa sha'awar ma ya je ya kalla, amma bai iya zuwa ba. Yanzu wanda sau biyu ya taɓa niyyar ya kalla, ya kalla, kaga da a ce ya taɓa ba da gudunmuwa a shirya da ya faɗa, da ya ce an taɓa shiryawa da ni so kaza, a ya je ya gano ma. Ka san kuwa kawai ana shirya abu ka kalla, Bai kai ƙarfin laifin wanda ya musharaka cikin shiryawa ba ko aiwatarwa. Ashe idan muka kalli wannan daga zancen manzon Allah, da ba maganan bautar gunki ba, na san dukkan mu dai ba mutum ɗaya da yake jira a ce masa manzon Allah bai taɓa yi ba. Ba maganan sauran abubuwa irin na afkawa mata, zina, shaye-shayen giya da sauransu, ba Annabi Muhammad ba, an samu daga wasu daga cikin sahabban shi waɗanda da su ba sa yi tun kafin zuwa musulunci, balle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kai hatta ayyuka na ha'inci, ƙarya, cin amana, ba a taɓa samun manzan Allah ɗaya daga cikin wannan ba. Dan haka wannan tun kafin annabta. Yanzu wannan maganar ta yi daidai da abin da malamin ya faɗa, ma salafa min zambika ya ali qabla nubuwa, kenan yana nufin kafin annabta ya taɓa yin laifi. An samu akwai dalili da zai nuna wannan. Dan haka wannan labarin incorrect. Ijtihadin shi ne, ijtihada lakinnahu akhta'a falahu ajrun wahid. Shi wanda ya faɗi wannan yayi ijtihadi, sai dai yayi kuskure a ijtihadin shi, Allah ya gafarta masa, ya bashi lada ɗaya. Ya gafarta masa, ya bashi lada ɗaya. Amma dai in aka ce ya kawo Qur'anan wa hadithan da yayi maganar ga abin da zai shaidu wannan, shi zai bar da kaulin shi ta wani zunubi da Annabi ya taɓa yi kafin annabta, ya kawo shi, ba zai kawo ba, ba zai kawo ba. Da haka kenan ma salafa min zambika qabla nubuwati, ijtihadin malamin ne, Allah ya masa gafara, ya kuma yi masa din ma, har ma ya bashi lada ne tunda mujtahidi ne. Wakila, wani malaman suka ce thiqala ayyamil jahiliyyati. Menene wannan wuzrul ladhi anqadha zahara rasul sallallahu alaihi wasallam? Shine nauye-nauyen zamanin jahiliya. To a nan nauye-nauyen zamanin jahiliya, a cikin wannan akwai wani dilala zahira rajiha da za ta nuna cewa Annabi ya aikata wani abu da ake aikata zamanin jahiliya? Babu. Amma kuma wannan nauyin na abin da ake aikata zamanin jahiliya, akwai wata dilala da ke nuna Annabi yana jin nauyin abin? Akwai. To menene alaƙar zuwan musulunci da wada'ana anka wizrak alladhi anqadha zahrak da wannan kaulin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwan musulunci, kaulan nubuwati, duk abin da ake na bautar gunki bai yarda da shi ba, abin da ake na zalunci bai yarda da shi ba, abin da ake na shaye-shayen kayan maye bai yarda da shi ba, duk abubuwan da ake bai yarda da shi ba, amma kuma baya so, sai dai ba yadda zai yi. Da Allah, kana cikin mutanen da suke abin da baka so, abu ba zai dame ka ba? Wannan damuwar ba za ta zama nauyi a kanka ba? To dan haka zuwan musulunci da aka ce to ya Rasulullah, wannan abin da yake ta damun ka, yanzu an baka izini ka gusar da shi. Kaga ashe wada Allahu anhu wizrahu, wannan damuwar da haka ashe za a iya ɗauka damuwar me ake aikatawa zamanin jahiliya shine wannan wizir din ta nauyayi bayan Annabi alaihi salatu. Kullum baya so, na cikin damuwar da abin da mutane suke, amma ba a ce ya hana su ba. Dan haka sai dai ya ki abu. To yau an ce ya hana su, daga ran da aka ce ta shahana su, alhamdulillah, dama abin da ya daɗe na jira kenan. Dan haka wannan fassarar za ta iya hawa, za ta iya hawa. Haka wakila arada ma ala zahrahu min ar-risalati hatta ballaghaha, shi ma wannan za ta. Menene wuzur ɗin nan? Shine nauyin da Allah ya dora masa na manzanci. To Allah ya ɗauke masa wahalhalun har ya iya isar da wannan saƙon. Shin akwai wani nauyi na manzanci? Akwai. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Akwai wani zance mai nauyi da za mu dora maka. To da aka ce sanulqi alayka qawlan thaqila, kuma sai aka ɗauke nauyin. Zancen yana da nauyin aka cire. Ashe wa wadana anka wizrak shine arada ma aqala zahrahu min ar-risalati hatta ballagaha, shi ma zai iya ɗaukar ma'anar. Shi ma zai iya, saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqila, abu mai nauyin da in wani aka sanya yi kila ba zai iya yi ba, amma da aka dora ma sai aka ɗauke dukkan wata wahalar da za ta hana iya yi. In muka bi tarihin manzo Allah duk za mu iske haka alaihi salatu wassalam. To da haka wannan fasarar ma za ta yi. Yace hakahul Mawardi was-Sulami.
Su suka yi wannan riwaya din, su suka fassara wannan da haka. Ƙila wasu kuma suka ce asamnaka walau la zalika la athqalat dhunubu zaharaka aka musa markandi. Suka ce to abin da ake nufi wa wadana an ka wizrak alladhi anqadha zaharak, akwai wani nauyi da ya zo ya daddanne mutane zamanin jahiliya. Har bayan zamanin jahiliya mutane suna ta zunubi, nauyin zunubi yana danne su, amma kai ya Rasulullah sai muka tsare ka, ba dan da wannan ismar da muka maka ba kai ma da ka shiga, shi ma zai yi, shi ma ma'ana za ta tafi. Ya Rasulullah mun tsare ka, tunda an tsare shi kenan bai taɓa yi ba. To amma ba dan da muka tsare ka ba, yadda kowa ya je laifi kai ma za ka yi, amma da muka tsare ka baka yi ba, su wanda ba mu tsare ba sai suka yi, sai dai bayan sun yi musu gafara, in sun nemi gafara. An fahimta? Shine asam naka walaula zalika la aqalat dhunub zahraka. Mun tsare ka, mun baka isma, ba dan da wannan ba da kai ma zunubi ya nauyayi bayan ka. To a nan ku koma waccan wata kissa, ila saboda munasaba zan ambata wannan a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Malamai suna ta ta'awili, suna ta ƙoƙari su fitar da ma'anar walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbih. Suke cewa Annabi Yusufa lokacin da Zulaika ta himmatu da shi zuwa ga buƙatar ta, shi ma ya himmatu. Abinda kawai ya hana a afku shine ra'a burhana rabbi. To menene burhana rabbi ɗin nan? Suka yi ta yin ƙoƙari, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wasu suka ce Jibril ne ya ɗauko masa list na annabawa, ya nuna musu ce kaga sunanka a nan za a baka annabta nan gaba, kana yin wannan abu za mu goge, sai ya fasa. Wasu suka ce Annabi Yakubu ya ga ya bujar masa, yake ce masa kar ka aikata, kar ka aikata, kar ka aikata, shine burhana rabbi, da dai maganganun malamai. To wasu suka ce to shin yanzu kenan daman ya inganta danganta wa annabi himmatuwa zuwa ga aikata sabo irin wannan? Wasu suka ce eh, ai sai kafin annabta, tunda abin ya faru da Annabi suka kafin annabta ne. Wasu suka ce a kiyaye martabar annabta ba zai bari abin ya faru ba. To wannan sabanin da ƙoƙarin da malamai suka yi ta yi, Shehu radiyallahu anhu a cikin tafsirin shi fi riyadut tafsir sai ce duka fa maganar nan taqdimi da ta'khiri ne a cikin ta, da an seta kowanne ya aje shi a mahallin shi, an kaddamar da wanda aka jinkirta, an ɗauki wanda aka kaddamar ɗin an jinkirtar da shi, shi kenan sai ma'ana ta fita. Ai wala qad hammar bihi ji shawara ce wannan kam haka yake. To laula an ra'a burhana rabbihi la hamma biha, ba dan da ya ga burhanin ubangijin shi ba, shi ma a irin wannan wurin ba abin da zai hana yin mutu da ita. Amma sanin wannan sai sa bai mutu da ma'anar shi wa hamma biha ba yi ba. Akwai abin da ya hana a yi. In ka lura su malaman suna jerantawa a yadda siyakin ayan ya zo. Ya riga ya himmantu da ita, ganin burhanin na Ubangiji ne ya sanya sai ya fasa. Shi kuma shi wace a burhanin zaka fara kawowa, burhanin ya fara gani, shi yasa bai ma himmantu da ita ba asalan, bai ma himmantu ba. Dan haka shi ne irin wani ce asam naka, mun riga mun tsare ka ne, walau la zalika, ba dan da wannan tsarewa ba, la aqalatul dhunubu zaharaka, da zunubai sun nauyaye ka ya Rasulullah. Aka musamman kanki wa rafa'ana laka dhikrak, wa rafa'ana laka dhikrak, mun daukaki ambatanka. Qala Yahya ibn Adam, Yahya ibn Adam yake cewa ai rafa'ana laka dhikraka bin nubuwati, mun ɗaukaka darajar, mun ɗaukaka ambatanka ta hanyar baka annabta. Wakila wasu ka ce idza zukirtu zukirta mai, Allah ya wal iqam. Ma'anan duk inda aka ambaci ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka iqama ma in an faɗa za a maimaita. A sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce wa rafa'ana laka dhikra, Allah ya daga ambatan manzon Allah. Idan za a faɗi la ilaha illallah Sai an faɗi Muhammadu Rasulullah. Idan za a yi kiran sallah an faɗi Allah, sai an faɗi manzo Allah. Idan za a yi iqama, an je filin tashin alkiyama, sai an buƙaci manzo Allah a wurin ma. A ba menene wannan ayar ta cikin suratul Isra'i? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmuda. Yace kai, Allah ya daga ambatan manzan Allah cikin mutanen sama, cikin halittun sama, mala'iku ma ambatan manzan Allah suke, a ƙasa ambatan manzan Allah ake. Idan mutum ya mutu ya shiga kabari, farkon abin da za a fara zo masa da shi shine manzan Allah. A ce ma za ta qulu fi hadha rajuli? Hadisi sahihi. Sai na Abdullahi bin Abbas ce kai, da za a samu wani mutum ya ce ni na yarda da Allah, na yarda da mala'iku Allah, na yarda da manzannin Allah, ina sallah, ina azumi, na yarda tashin alkiyama, na yarda wuta gaskiya ne, na yarda aljanna gaskiya ne, duk ya zana komai, amma ce Annabi Muhammad ne kadai ban yarda ba, ba zan faɗe shi ba. Ya ce a wurin Allah bai yi komai ba. Dan haka warfa ana laka dhikra, na Allah shine mai madaukakin ambato. قال الفقيه القاضي أبو الفضل، معناه القاضي يلي هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه صلى الله عليه وسلم على عظيم نعمه. Wannan tabbatarwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya girmama sunan shi ya girmama. Wannan tabbacin na Allah ga Annabi Muhammadu ne akan girmama ni'imomin Allah ladai a wurin manzon Allah, wa sharifi manzilatihi indahu, da kuma tabbaci daga Allah zuwa ga manzan Allah akan maɗaukakiyar darajar da manzan Allah yake da ita a wurin Allah, wa karamatihi alaihi, da girmamawar Allah ga manzan Allah, bi an sharaha qalbahu lil iman. Me ke nuni da haka? Da Allah ya buɗe ƙirjin manzan Allah da imani, wal hidayati, da shari'a, wa wasa'ahu li wa'yi ilmi, ya yalwata wannan ƙirjin da kiyaye ilimi. A da in an kawo masa Qur'ani, Jibril yana faɗa yana maimaitawa dan kar ya manta, sai abin yake dan bashi wahala. Sai Allah ya ce masa a'a, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Ai ya Rasulullah, ba sai kai wannan ba, ba gaggawa ai. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Karka damu ya Rasulullah, mu muka yi alƙawarin za mu tare alƙur'ani, kar ka damu. Wannan ta sanya akwai sura doguwa sukutun, suratul An'ami. Wasu malamai sun ce gaba ɗaya ta sauka, ba guntu guntu ba, gaba ɗaya ta sauka. Yasa har wasu suke tayammuni da wannan, suke ba da lagani da ita cewa da mutum zai zo ya kyautace alwala, ya zo ya nafila raka'a biyu, ya ɗauki suratul An'ami ya karanta daga farko har ƙarshe cikin nutsuwa da huduri, ya roƙi Allah buƙatar duka, Allah zai biya. Saboda albarkacin ta sauka lokaci ɗaya, kai ma ka ba da lokacin ka karanta ta duka. Wannan tsawon surar haka Jibril ya zo karanta manzo Allah, yana tafiya ne bai mai da ta. Ai wasa'ahu li wa'yi ilmi, duk abin da aka sanya na ilimi shikenan annabi ya kiyaye shi, ya riƙe. Wa hamlil hikimati, ya kuma yalwata wannan ƙirjin bayan ya ɗauki ilimi, ya kiyaye ilimin, kuma ya ɗauki hikima. Wa rafa anhu thiqal umuril jahiliyyati alayhi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke masa dukkan nauye-nauyen lamurran jahiliya a kan shi, saboda a zamanin shi ake yi, amma kowa sun danne shi banda manzo Allah, shi ne kadai bai yi ba. Wa baghadahu li siyariha, yasa manzo Allah yake kin wannan ayyukan da suke aikatawa. Wa ma kanat alaihi, da abin da wannan za'in zamanin jahiliya suke akan shi, bi zuhuri dinihi ala dini kulli, ta hanyar ɗaukar addinin manzo Allah a ɗora shi akan duk wani addinin da ba na Annabi Muhammadu ba, ya rinjayi wani addini, addinin manzo Allah rinjayi dukkan wani addini wanda ba na shi ba. Wa hatta anhu uhdata aba'ir risala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke masa nauyin aikin manzanci da aka ɗora masa. Wato idan ya koma wacce ma'anar ta inna sanulqi alayka qawlan thaqila, a wannan nubuwati da annabta, litablighi lin nas ma nuzila ilayhim, saboda annabi ya iya isar da saƙon nan da aka ɗora masa, ya isar Zuwa ga mutane, abin da aka saukar masa ya isar zuwa ga mutane, to ya iya isarwa. Wa tanwihi bi azimi makanihi wa jalili rutubatihi, da kwarzantawa da shaidantawar da Allah yayi akan girman matsayin manzon Allah da kuma girman ɗaukakar shi, wa rif'at dhikrihi, da kuma yadda Allah ya ɗaga ambatan manzon Allah, wa qiranihi ma asmi ismahu, da yadda Allah ya hada sunan shi da sunan manzon Allah. Qala Qatada, al-imam Abu Amr Qatada ibn Nu'man yana cewa rafa Allahu dhikrahu fid dunya wal akhirah, falaysa khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yaqulu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Yace Allah ya daga ambatan manzon Allah a duniya da lahira. Babu wani mai huduba da ya taba yin huduba, wannan hudubar ta juma'a ce ko hudubar idin azumi ne ko hudubar idin layya ne ko hudubar Arfa ne ko hudubar ɗaurin aure ne ko hudubar addu'ar suna ne, ba wani mai huduba kowace iri wanda zai ambaci Allah bai ambaci manzan Allah ba. Wala mutashahhidun, babu wani mutumin da zai zo ya tahiya wanda a cikin ta akwai ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan kalmar shahada a shiga musulunci da tahiyan sallah, ba wani wanda zai yi bai ambaci ya ambaci Allah bai ambaci manzan Allah ba. Wala sahibu salatin, ba wani wanda zai zo yayi sallah illa ya qulu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan a cikin iqama da kiran sallah kenan. Wa rawa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce atani Jibril alaihi salam, Jibril ya zo mini faqala, ya ce inna rabbi wa rabbaka yaqulu, Ubangiji na kuma Ubangijinka yana cewa tadri kaifa rafa'atu dhikraka. Da Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, ya ce in tambaye ka ko ka san menene ma'anan daga ambatan kan nan da Allah ya ce yayi? Qultu, manzo Allah sai cewa ya Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzo Allah su suka sani, ni ban san me ake nufi ba. Ka san me yasa? Darasin Annabi Musa. Annabi Musa ba tambaye shi aka yi ba akan wani abu sai nuna kawai ya sani. To shi sa manzo Allah yana koya mana. Sai ya ce Allah ne ya sani, Allah da annabi. To amma kuma ya ce Allahu wa rasuluhu ala, to wane ne rasuluhu din? Ka san manzo Allah yana koya mana ne, amma ai babu wani abu da za a tambaye annabi wanda bai sani ba. Har Jibrilun ma akwai abin da in bai sani zai tambayi manzo Allah ne. Kuma ka kalli lokacin da ya zo ya tambaye shi a cikin hadisin Jibril da na shahararren hadisi na maratibuddin ko akhbirni an islam, akhbirni an iman, akhbirni an insan, sai ce akhbirni an sa'a. Me ya ce masa? Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wai a cikin nan akwai wani dalili da ke nuna manzo Allah bai sani ba? Bari mu ji fasarar da Hausa. Yace mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. To shi lamarin tashin kiyama wanda ake tambayar, wa ake tambaya? Sai ce to bai fi mai tambayar sani ba. To wane ne mai tambayar? Jibril ko? Ce to ni da kai duro muka yi a nan, ya ce ban sani ba. In ka ce to ai tun da Jibrilu ya tambaya alamar bai sani ba, daga nan ka gane to da annabi ya ce wanda ake tambayar bai fi wanda ya tambayar sani ba, wai ma'ana tun da Jibrilu ya yi tambaya ma'ana bai san tashin kiyaman ba yaushe ne ko shi yasa ya tambaya. To tun da Jibrilu bai sani ba, annabi sai ce to da ni da kai da ɗaya, wato ni ma ban sani ba. To kana nufin Jibrilu bai san musulunci ba lokacin da ya tambaya, ko bai san imani ba lokacin da ya tambaya, ko bai san ihsani ba lokacin da ya tambaya? A'a, babu wani dalili da zai ce maka a wannan dai an gane annabi ya ce bai san ta ranar da za ta shi kiyama. Babu dalilin wannan, babu shi a nan dai, sai dai a samu shi a wani wuri, amma a nan dai ba a samu ba. To amma annabi yana koya mana ne kar a yi azarbabi.
Na'am.
Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ni dai Allah da annabi ne suka sani. Kaga Jibril yanzu kai ma maso kenan, maso ka ji menene tunda wa rasuluhu, duk da wasu za su iya tawili ce to wa rasuluhu nan Jibril ake nufi. Allah Da wanda Allah ya aiko zuwa gare ni ya tambaye shi ne Jibrilu, su kai suka sani, wato yana nufin shi bai sani ba. Amma dai ma'ana ta gaggawa da za a gano Allahu wa rasuluhu alam, Allah da annabi. Kala sai cewa iza zukirtu zukirta mai. Yace to Allah ya ce a ce maka abinda ake nufi da warfa'ana laka dhikrak shine duk lokacin da aka ambace ni Allah za a ambace ka tare da ni. Qala Ibn Ata'in ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i. Na sanya ma'anan zukirtu idza zukirtu zukirta ma'i, ai na sanya cikar imani ya zama yana rataye ne bi zikirka ma'i, in an ambace ka tare da ambatuna. Da wani zai kwana miliyon yana ashhadu an la ilaha illallah sai ya yi shiru bai shiga musulunci ba. Kuma wanda ya tabbata a waki Abu Sufyan lokacin da aka zo fatan Makkata aka tsaya bayan gari, manzo Allah ya ce a tsaya a huta a bari sai gari ya waye a shiga. An zo shiga Maka da dare ne, annabi cewa a tsaya da ai ba yaki muka zo ba wani abu ba, mu bari gari ya waye, ido na gani ido sai a shiga. Sayyidina Al-Abbas sai ne izinin manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ka bani abin hawan ka dundulu in dan yi gadi a cikin tantuna cikin dare. Abin da yasa ya zaɓi a bashi dundulu, gayya ce ta mutane dubbai, ba kowa ya san Abbasu ba, ba kowa ya san Abbasu ba. An gane? Don haka idan ya fita yana tafiya tanti tanti yana zagayawa, ila daga cikin musulmi wani zai ɗauka ɗan leƙen asirin mutanen Makka ne, to akwai matsala. Sai ce to a bani motar gidan gwamnati, misali kenan, a bani motar gidan gwamnati. In an ga motar gidan gwamnati an san wannan dai wakilin gwamnati ne ba wakilin wancan mutanen ba. Menene motar gidan gwamnati? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ba motoci ke akwai ko kaga abin hawan shi kenan. To ya zo da alfadari, ka san a tafiyar da ake akan raƙumma da jaki da doki, duk wanda ya hau alfadari za a yi ta labari wane da alfadari yake tafi. Ashe a cikin tawagar kowa ya san abin hawan manzo Allah ba irin na kowa ba ne, dundul ne, alfadari ne, ba jaki ba ne, ba doki ba ne, ba raƙumi ba ne. Dan haka duk in aka ga alfadari a cikin tawagar nawaye sai Abbas ya haushi. Da ka leko in baka gane na kai ba ka gane abin da aka hau. Me shi kuwa cikin tawagar nan mutum ɗaya ne, shine manzo Allah. Ashe wanda ya iya hawa raƙumin alfadar manzo Allah ashe dan cikin gida ne ba na waje ba. To yana zagayawa sai kicibis da Abu Sufyan, shi ma ya fito ne yan asiri ya ga yaya yanayin rundunar. Gobe garin ku za mu shigo. Kuma dai na ba haɗuwar da kuka riƙa yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi yawa, rundunar shi ce mafi zama kaɗan a yawa, amma ba ku iya cin nasara a kanta ba. Menene zaton ku ranar da kuma yanzu waɗannan masu nasara suna kaɗan su suke da yawa? Sai ce zai na mafita, sai ce kawai ka zo mu je wurin manzo Allah in kai ka in ce ka miƙa wuya. Yace kana ganin wannan zai amfani? Ce zai amfani. Annabi yana da haƙuri. Shikenan aka taho, ya kawo shi wajen manzo Allah. Da ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa ina baka shawara ka shiga musulunci. Sai ce me ake faɗa shiga musulunci? Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai faɗa. Sai ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce a'a. Yace ni har yanzu ina ganin lamarin ka ba annabta ba ne, kawai mulki ne, gwamnati ce kawai, daula ta kawai, amma ba annabta ba ce. Ka ji ƙarfin hali irin na mutanen nan. Annabi ya sake maimaitawa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, nan ba a rigima da shi, da an faɗa zai faɗa. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce a'a, ina da nazari a har yanzu. Haka dai aka yi ta yi har sai na Umar ya ce wannan fa ya Rasulullah ba mai musulunta ba ne, a bar ni kawai mu rage aiki kafin a shiga gari. Annabi ce a ƙyale shi. Haka aka kwana har gari ya waye. Manzo Allah cewa Fadl dan Sayyidina Abbas, yayin Abdullahi bin Abbas kenan, da mahaifin shi Abdullahi, da mahaifin shi Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce ku tafi da shi bakin hanyar inda za mu shigo gari, ku tsare shi ya ga masu shiga, ila inda rabo kan aje ya yi imani, ina so mu shiga da shi yana mumini.
Annabi shi ya tsaya a ƙarshen runduna, aka yi ta wucewa, aka yi ta wucewa, duk rundunar da suka zo sai Abbas ya nuna mishi, to kaga wannan kabila kaza ne, su ma sun bi manzo Allah, sun shaida annabin Allah ne manzo Allah. Har yanzu ba ka shaida ba? Sai ce kai, lalle wannan dan uwan naka gwamnatin shi ta yi ƙarfi, yanzu har su gari kaza ma sun bi shi. Haka bai musulunta ba. A kawai mahallin shahidi shine ya wani la ilaha illallah, da ita kadai tana yi da tun jiya da musulmi ne. Shi ne kuma mahallin shahidin da yasa na ɗauko wannan kisa. Bai musulunta ba sai da annabi ya zo a tawagar ƙarshe, ya ce wa Abbas, wai har yanzu me labari? Sai ce har yanzu dai bai imani ba, yana ganin har yanzu gwamnati ce ake mulki ne. Sai annabi ya shafi ƙirjin shi, kaji mai magani, dan ya nuna wanda sai ya shafi ƙirjin shi, ce Allah ya buɗe ƙirjin shi ya gane abu. A nan take gane. Ana bin abin a hankali ne, da tun jiya aka yi ba za a gane wannan ba. Ashe duka abun ma yana cikin iradar manzo Allah, da yayi nufi tun jiya da dare da a wuce wurin, sai bari sai da aka jijjiga ne dan mutane su gane wannan martabar tashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A qala ibn Ata ja'altu tamam al-iman bi dhikri kamari, wa qala aidan za'altuka dhikran min dhikri wa man dhakaraka dhakarani. Yace kai ƙarshe ma dai me ake nufi da warfa'ana anka warfa'ana laka dhikra? Allah yana ya ce yana nufin ja'altuka dhikran min dhikri, na sanya kai din ya Rasulullahi ambatanka shine ambatuna. Faman zakaraka zakarani, kawai duk wanda ya ambace ka ba shikenan ya ambatan. To ka lura mana, Muhammadur Rasulu ake cewa, ashe da an faɗa sai an faɗa Allah. Da za ka tsaya ma cikin faɗin manzan Allah, suna Allah zai fito, Muhammadur Rasulullah. Haka na mai da abin da Allah, haka da an ambace ko za a ambace ni. Amma akwai ta yadda in ni za a ambata ba sai akwai hanyar da za a ambace ni ba a ambace ka ba. Sai na ce to kawai a zo ma ambace ka, saboda ambatan ka shine ambatuna, ba yadda za a ambace ka ba a ambace ni ba. A saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai kuma mu tashi dai ƙarin Ja'far bin Muhammad Sadiq. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu alaihi